Sai dai an zaɓi ɗan majalisar wakilai daga jihar California Kevin McCarthy a matsayin kakakin majalisar wakilan Amurka a yau bayan zagaye 15 na zaɓen a cikin kwanaki 5. Shugaban Amurka Joe Biden ya fitar da sanarwa yana taya McCarthy murna, inda yake cewa a shirye nake in yi aiki da 'yan jam'iyyar Republican a inda zan iya. Haka kuma jama'a masu zaɓe sun bayyana ƙarara cewa suna sa ran 'yan Republican za su shirya wa yin aiki tare da ni. Bayan zaɓe zagaye na 14 a daren jiya, an gabatar da ƙudurin ɗage zaman majalisar zuwa ranar Litinin. To sai dai kuma bai sami nasara ba bayan da 'yan Republican suka sauya salon taku, suka kuma yanke shawarar zaɓen sabon shugaba a zagaye na 15 na zaɓen. Rukunin wasu 'yan Republican 20 masu tsatsauran ra'ayi ne suka tauye ƙuri'un McCarthy a zaɓukan farko, domin sun yi amanna cewa shi bai da isasshen ra'ayin riƙau. A cikin wata arangama, McCarthy ya yi musayar kalamai da ɗan majalisar na Republican Matt Gaetz na jihar Florida a zauren majalisar bayan zagaye na 14 na zaɓen, saboda ɗan majalisar ya ƙi bayar da ƙuri'arsa ga McCarthy. McCarthy mai shekaru 57 ya kwashe tsawon shekaru yana fafutukar samun mukamin na kakakin majalisar. A 'yan makonnin nan da suka gabata kuma ya yi ta ta ganawa da abokan hamayyar na Republican domin samun goyon bayan su. Gwamnan birnin Sevastopol na yankin Crimea da ke samun goyon bayan Rasha ya wallafa wani sako a Telegram cewa na'urorin kariyar tsaro na sama sun kakkaɓo wani jirgin sama maras matuki. A cikin wani rahoton da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi a kan lamarin, Mikhail Razvozhayev ya yi hasashen cewa Ukraine ce ta aike da jirgin. Razvozhayev ya rubuta cewa ko a cikin wannan lokaci na hutu mai girma, waɗannan mutane maras tausayi ba su dakatar da kai hari kan birninmu ba. Rasha ta mamaye Crimea daga cikin ƙasar Ukraine a shekara ta 2014. Ukraine ta ce ta tanke ɗamarar sake kwato dukkan yankunan da Rasha ta mamaye tun kafin Rasha ta kaddamar da mamayar ta kan Ukraine, da kuma dukkan yankunan da ta ƙwace tun daga lokacin. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya gudanar da bikin ranar 7 ga watan Janairu, wato ranar tunawa da haihuwar Annabi Isa, a wata majami'a ta Kremlin. Shugaban ƙasar na daga cikin masu ibada a tsakiyar dare a majami'ar ta Cathedral. Majami'ar ta Orthodox ta Rasha tana goyon bayan mamayar da Rasha ɗin ta kai wa Ukraine. Putin ya ayyana shirin tsagaita wuta na tsawon sa'o'i 36 daga ƙarfe 12 domin bikin ranar ta haihuwar Annabi Isa. To amma babu alamun kai ƙarshen yaƙin. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta faɗa a cikin rahoton tsaronta na sirri kan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine cewa an ci gaba da gwabza yaƙi kamar yadda aka saba har kawo bikin ranar 7 ga watan Janairu. Ma'aikatar ta ce a cikin makonni 3 da suka gabata, yaƙi a yankin Crimea ya mai da hankali ne kan yankin dazuka ya zuwa yammacin garin. Yayin da Islamabad ke ƙara bayyana damuwarta game da mafakar da ake zargin ƙungiyar 'yan da ƙayar bayan Pakistan ta yi a Afghanistan, ana ta cece kuce kan ko sojojin Pakistan za su iya kai hari a makwabciyar ƙasar, da kuma yadda hakan zai yi tasiri ga rashin tsaro da ake fama da shi a yankin baki ɗaya. Masu lura da lamura dai na ganin cewa da alama komawar Taliban kan karagar mulki a Afghanistan a shekara ta 2021 zai iya sake farfado da ƙungiyar Tehrik Taliban Pakistan, ko kuma TTP a taƙaice, wadda ta nemi kafa gwamnatin Islama a Pakistan kamar yadda ƙungiyar Taliban ta Afghanistan ta yi, amma kuma tana ƙara rauni sakamakon ayyukan sojojin Pakistan a cikin sama da shekaru 10 da suka gabata. Afghanistan ta sha suka kan cewa tana ba ƙungiyar ta TTP kariya. Bayan shafe watanni ana tattaunawa ba tare da cimma matsaya ba a shekara ta 2022, wadda ƙungiyar Taliban ta Afghanistan ta ɗauki nauyi, gwamnatin Pakistan da TTP da alama sun koma yaƙi tsakanin junansu.